Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم اجعل عملنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Ba haka yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wancan tasha mai albarka Africa TV 3, a shirin mu na mu taro mu gyara, nake mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shiri ne wanda cibiyar Annasiha Foundation ta ɗauki nauyin kawo muku. A ci gaba da karatunmu na littafin Riyadul Muhtasibin, dausayin masu umarni da kyakkyawan aiki su yi hani daga mummuna. Ne za mu karanta hadisi na 20 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ihtisabi, ya yi umarni da kyakkyawan aiki na daidaita sahu, ya yi tsoratar akan wato rashin daidaita sahu. Hadisin Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu qala: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusawwi sufufana hatta ka'annama yusawwi alqidah, hatta ra'a anna qad aqilna anhu, ثم خرج يوما فقام حتى كاد يكبر، فرأى رجلا باديا صدره بالصف فقال: عباد الله، لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. وهل البخاري ومسلم. Nu'man Bashir cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana daidaita sahunmu kamar yana daidaita karan wato kibiya, karan kibiya da ake sa mashin kibiya a jiki, ana gyara su, a feƙe su, a tabbatar da sun yi tsawo daidai, sun haɗa kansu daidai. To haka manzon Allah sallallahu yake yi kamar yana daidaita mu, saboda ana son kan ya zama bakin ya zama ɗaya. To haka shi ma sahu. Hatta ra'a anna qad aqalna an hamman sun ga mun hankaltu, mun iya yanzu, mun iya daidaita sahu. Shi kiran da ya ce a daidaita sahu, shi kiran sai ya juya ya bada sallah. ثم خرج يوما فقام حتى كاد يكبر. وترانا منزو الله صلى الله عليه وسلم ya fito har ya kusa a yayi kabbara, sai ya ga wani mutum, fara'a rajulan badiyan sadrahu misaf, sai ya ga wani mutum ƙirjin shi ya tunkuɗo a cikin sahu, ma'ana shi ya yo gaba, ya bago sahu har ƙirjin shi ya turo. Faqala: ibadallah, sallamci bayan Allah, lusawna sufufakum, wallahi sai kun daidaita sahunku, shine shari'a, shine abin da Allah yake so. Aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma Allah subhanahu ta'ala ya san kiyayya tsakaninku da rikici, zukatanku su saba saboda rashin bi a cikin sahu. Idan ba ku daidaito a sahu ba, to sai Allah ya muku iqab wanda ya shafi dai rashin daidaituwa a cikin zukata, ya zama kowa ya kalli fuskan kowa baya shiri da shi, ba sa ga maciji, saboda uquba ta Allah subhanahu ta'ala ya ce a daidaita sahu, ko kuma kowa ya keɓance baya so ya zo ya haɗa kafa da ɗan uwan shi, baya so ya haɗa kafaɗa da ɗan uwan shi, baya so ya bi layi yanda aka tsara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muhimmancin sahu a hadisai da dama. Ya faɗa mana cewa ku yi sahu kamar yadda sahu mala'iku suke yin sahu a cikin sallah. Kuma daga cikin abin da aka wato shari'a ta girmama wannan al'umma da shi shine yin sahu a cikin sallah, wanda sauran al'ummomi yadda muke tsarin sahu, yadda mala'iku suke sahu a sama, ba sa samun irin wannan, ko kuma shari'ansu ba ta zo da su ba. Manzo Allah sallam ya yi ba da muhimmanci akan sahu sosai, ya ce yana daga cikin cikar sallah, yana daga cikin tsaye da sallah. Don haka kullum manzo Allah sallam zai ba da sallah sai yayi wannan. Haka sahabbai da khalifofin shi suka yi bayan shi, kafin su tada sallah sai sun tura ɗan aike da zai daidaita sahu tun daga na farko har na baya, ya tabbatar da ko ina ya daidaitu, har sannan su dawo a tada sallah. Haka waɗanda suka zo bayan khulafa'ur rashidun su ma haka suka dinga yi, suna da wakilai waɗanda aikin su su daidaita sahu a cikin masallaci kafin a tada sallah. Wannan sunna ce mai muhimmanci, liman ko shi ya wakilta ko shi ya yi, ya tabbatar da kowa ya daidaitu da sahu. Yanzu mutane duk da cewa an sa kafet, kafet nan ta yi tsarin da za ka daidaita sahu da kanka, kuma an wasu sun ja layi inda za a dinga gane inda za a ɗora diga-digi ko kuma za a ɗora babban yatsa, amma duk da haka za ka samu wasu ba su samu da muhimmancin da sahu ba. Kuma yana da muhimmanci sosai wato a cikin sallah, kamar yadda Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin sallah. A ɗan kusa wannan da kuke bari, shaidan da 'ya'yan shi suna zuwa su shige domin su yi mutane wasu wasi a ciki. Sannan a Cika sahu ma ka ga cewa akwai wani gap, ka tashi daga wani sahu ka je ka cika, yana da lada mai girma a wajen Allah subhanahu ta'ala. Tun haka wannan al'amari na sahu, Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi muhimmanci saboda muhimmancin shi a cikin addini da kuma hadisan da suka zo a kan shi. Duk abin da ke cikin sallah ba wani abu wanda yake ƙarami, dukkan suna da muhimmanci domin ita ce ginshiƙin addini bayan wato kalma ta tauhidi. Daga cikin uslubi na inkari idan za ka yi mutum hani daga mummunan aiki shine ka nuna mai girman azaban da za ta zo idan mutum ya aikata wannan zunubi. Musulun ya faɗa musu cewa idan ba ku daidaita sahun nan ba, Allah zai watsa zukatanku, zai juya fuskokinku, zai sa ba kwa ga maciji da juna, zai sa ku dinga rikici tsakaninku ba tare da kun san menene ba, shine rashin daidaita sahu. Wannan ke nuna mana cewa 'yan uwa, a cikin gidajenmu, a cikin iyalanmu, wasu abubuwa sukan faru, Allah ya juya zukata, mutane su dinga fushi da juna, iyali ba jituwa tsakanin mata da miji, baya jituwa da ita ko ita bata jituwa da shi, a samu matsaloli da 'ya'ya. To wasu fa abubuwan nan suna zuwa ne daga wasu zunubai da muke aikatawa, wa'anda mun san su ko kuma mun san su ba, sai Allah subhanahu ta'ala ya muna uquba tun nan duniya da samun rikici da kuma rashin daidaito a cikin zukatanmu. Wannan magabata da yawa sun yi ishara zuwa ga wannan. Wani ke cewa ina gane cewa na saba wa Allah, ko Allah yana mun uquba tun daga dabba ta, idan ina umurtan ta ta yi nan sai ta juye mun ta ƙi nan. Ɗanka da kake umurta yayi kaza ya ƙi ya bijire, ka tambayi kanka me kai wa Allah subhanahu ta'ala. Matarka da kake umurta ta yi kaza ta bar kaza, ko mijinki da kike so ya soki da kaza yana fanɗarewa, ki tambayi kanki wani zunubi kika yi wa Allah, me alaƙanki da Allah, ya alaƙanki da Ubangiji. Domin Allah subhanahu ta'ala duka zukata suna hannun shi, shi ke jujjuya su. So kada ka yi tsammanin wasu abubuwan da suke faruwa bima kasabat aydikum, kamar yadda Allah ya ce ma asabakum musibatun fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wata musiba da ta same ku to hannunku, abinda hannunku ya shuka ne. Cikin Allah subhanahu ta'ala yana yafe da yawa daga cikin abubuwa, yana yafe muku. So amma duk da haka to za ku samu kanku cikin wasu matsaloli. To wa'annan matsalolin in Allah subhanahu ta'ala ya nufe ka da alkhairi sai zama kankarar zunubi wannan zunubin da kai. Wani magabaci ke cewa an hana ni tashi qiyamul layl saboda kawai na ga wani ƙari yana karatu, ko kuma ba za mu ce kawai ba, afwan, saboda na ga wani ƙari yana karatu sai nake ce mashi, na cewa a zuciyata nake cewa ji wannan mai yin riya, ya tumci niyoyin shi, shi kuma sai Allah ya nuna mashi cewa kai ma da kake tashi qiyamul lailin ba iyawarka ba ne, tawfiki ne na Allah, mu hana ka ka tashi. So don haka ibadu da kuma abubuwa da suke faruwa na rashin jituwa a tsakaninmu, da sawa'un a gidaje ko a iyalai ko a 'yan uwa, to wani lokaci mu tuhumci ibadunmu, mu tuhumci kusancinmu zuwa ga Allah, mu tuhumci zunuban da muke wa Allah subhanahu ta'ala wanda yake jawo mana rashin kwanciyar hankali, wanda la'alla idan muka daina su muka nisance za mu samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a gidajenmu. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Ta wannan hadisin muka gano cewa Allah subhanahu ta'ala yana yin uquba da azaba ga wanda ya yi khilaf abin da aka umarce shi da shi. Allah subhanahu ta'ala sai ya jarabce shi da wannan, kamar yadda idan mutane suka bijire wa daidaita sahu, Allah subhanahu ta'ala zai sa zukatansu sassaɓa. Wannan idan muka kula, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da muka ɗauko hadisan nan za mu ga inkari a gumaka, ruguza gumaka, hana shirka, hana wanda ya ce ya jingina mashi cewa ya san gaibi da sauran abubuwa. Muka gangaro hassal alwala da sallah da muhimmancin sallah da yadda ya ihtisabi. So haka abubuwa suke addini, wani na bin wani wajen muhimmanci. To haka kai ma mai inkari, mai hizba, mai umarni da ake alkhairi, za ka dubi wani alkhairi ne ya fi girma ka ja mutane zuwa gare shi, tauhidi. Wani shari ne ya fi girma ka nisantar da mutane zuwa gare shi, shirka. Haka za ka biyo haka yanda gwagwadon muhimmancin su ga addini, ba kai muhimmancin da kake ɗauka ba. Dole ne mu kula da wannan. Wani za ka ga ya daddage yana inkari duk wanda ya wuce bai sa hula ba, sai ya mashi magana, sai ya mashi tsawa, sai ya mashi kaza. Shine yana da kyau, amma kuma a Akwai abubuwan da suka fi muhimmanci wanda mutumin ne yake yi wa'inda baka yi ba. To dole ka san darajat, ka san darajoji da kiman abubuwa da matakansu, domin ka fara cire mashi wanda kuskuren da yake yi babba, sannan a zo kuskure mai bi mashi, sannan mabi mashi. Haka mace da take yin tabarruji, tana fitar da ƙawarta, ta yi kwalliya, ta sa turare, ta fita. Abin da ya kamata a mata inkari farko kenan kafin a zo ga wasu manganu ko tana daga sauti ko tana kaza. Ya kamata a ce me ya kamata a ja hankalinta a gare shi kafin a je wancan. So me yin umarni da aikin alkhairi, ya hani daga mummuna, yakan kalli abubuwa ta kiman su a shari'a da darajar su a shari'a da matsayin su a shari'a. Akan shi yake gangarowa da umarnin shi, kuma akan shi yake gangarowa da inkarin shi. Baya barin abin da yake babba ya sauko zuwa ƙarami, ko ya ɗauki ƙarami ya kai shi matsayin babba. A wannan hadisi, kamar yadda muka gani, muhimmancin a koya wa mutane abu. Kafin ka yi inkari sai ka koya wa mutum abu. Za ku ga cewa sahabi ne ke cewa musulmi yana daidaita sahunmu har lokacin da ya ga mun gane mun iya. So yanzu za a yi inkari saboda kowa ya iya. Yanzu wannan gafala ce ko mantuwa ko ganganci yasa ya fito, ƙirjin shi ya fito daga cikin sahu, wa illa man salmiya. To bai dace ka zo ka yi mutane inkari ga abin da ba su da ilimi akan shi, aslan jahilai ne. Za ka yi musu inkari, amma uslubin da za ka yi musu uslubi ne na tausasawa, kamar yadda muka duba muka ga hadisai da dama, kamar yanzu wanda muka wuce hadisi musu salatu, ya manzo Allah sallallahu alaihi mu'amala saboda jahili ne. Wa'annan yan matan da suke buga wato ganga a gidan Rubayya binti Afra binti Mu'awidh bin Afra, ya manzo Allah sallallahu alaihi ce musu cewa ku daina wannan abin da kuke ambata na cewa na san gaibi, ku yi sauran maganganunku. To don haka gwargwadon ilimin mutum da gwargwadon jahilcin shi, haka za ku kula wajen yi mashi inkari. Akwai wanda inkarin shi za ka yi da daga sauti, za ka yi faɗa saboda ka san ya sani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya yi ga waɗanda suke magana akan kadara, da kuma wanda zaka sauƙaƙawa saboda ka san bai sani ba, yanzu ne kake koya mashi. To su ma wa'annan a cikin sahu sun riga sun san wannan hukunci, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan inkari, ya kausasa a harshe a cikin al'amarinsu. Wannan shine darasin mu ne yau. Tambayan da za mu yi a cikin wannan hadisi shine me ke jawo Allah subhanahu ta'ala? A cikin wannan hadisin akwai abin da ke nuna mana cewa idan mutane suka yi wani zunubi, Allah yana iya jarabtar su da wani ibtila'i, musiba, musamman na rashin jituwa tsakaninsu. Faɗi kalma ko sentence da ya yi ishara zuwa ga wannan a cikin wannan hadisi ne da sahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah ya sa mu dace, ya ba mu rabo sa'a.